Alhamdulillah. Sunana Faruk Mustapha, tsohon Director General na campaign ɗin Bala Abdulkadir Muhammad, CON, Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum da kuma jam'iyyar PDP.
A ranka ne kai ka jagoranci yaƙin neman zaɓen a Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, kuma yau kai ka ba da shaida a kotu. Me za ka ci gaba da wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ni na jagoranci yaƙin neman zaɓe na PDP gaba ɗaya a jihar Bauchi, tun daga kan matakin shugaban ƙasa zuwa kan 'yan majalisunmu na jiha, tare da abokan aiki na wanda a directorate ɗin muka aiki da su dare da rana. Kuma cikin hukuncin Allah, Allah ya ba wa jam'iyyar mu ta PDP nasara a cikin ƙananan hukumomi 20. A wannan zaɓe na farko da aka yi na shugaban ƙasa, mun ci local government 18. PDP ta kada APC da rarar ƙuri'a kusan sama da 100,000. A bayan nan an yi zaɓen 'yan majalisar dattawa. A wannan rana mun ci guda biyu, APC ta ci guda ɗaya, wadda idan za a iya tunawa, a 2019 PDP ba ta da sanata ko ɗaya. Baya da haka aka yi zaɓen 'yan majalisar wakilai. A wannan rana muka samu guda bakwai a cikin 12, wadda a 2019, kamar yadda na faɗa, PDP tana da guda ɗaya ɗaya a wancan lokacin da aka yi zaɓe da Tafawa Balewa Bogoro. Yanzu sai da muka zo a 2023, cikin hukuncin Allah muka samu guda bakwai. Sannan zaɓen gwamna da aka yi, wadda kowa ya san irin yadda Sanato Bala Abdulkadir Kauran Bauchi a matsayinsa na gwamnan jihar Bauchi bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin cikakken ɗan siyasa ne, ba wanda suka faɗo wa siyasa daga sama ba. Mun yi yawo ƙananan hukumomi 20, babu wurin da ba mu je mun kwana ba, domin ba mu rena wurin ba, ba mu mai da wurin ba komai ba. Muna neman goyon bayan mutanen jihar Bauchi. Kuma alhamdulillah ya bayyana, domin sun ba mu ƙuri'unsu ƙananan hukumomi 15. A wannan ya ba da tazarar ƙuri'a tsakanin APC da PDP kusan 100,000, wadda in ka lura da wannan yanayin zaɓen yadda ya zo tun daga kan na shugaban ƙasa, mutanen Bauchi ko jihar Bauchi gaba ɗaya babu abin da za mu musu sai dai musu godiya ta abin da Bature yake cewa they have kept faith, wato sun yi imani da wannan jam'iyya tamu da kuma ayyuka na alkhairi da Senator Bala Abdulkadir Muhammad ya shimfiɗa a jihar Bauchi, wadda ya ba shi dama suka sake zaɓensa. Tunda in za a iya tunawa, a 2019 ma da Allah ya kawo shi ya zama gwamna, duk da wa'annan kujeru da bai samu ba na sanata da House of Reps da kuma 'yan majalisar jiha a wancan lokacin guda tara, amma a wannan lokacin da aka zo gashi muna da guda 22 a cikin 31, wadda duk wani mai hankali idan ya duba yanayin yadda zaɓen ya tafi, da ba amfanin ma ya kalubalanci zaɓen, saboda ka ci sanata biyu, ka ci reps bakwai, ka ci 'yan majalisar jiha 22 a cikin 31, ka ci shugaban ƙasa a jihar, wadda hatta ƙaramar hukumar shi ɗan takarar jam'iyyar APC, President Tinubu, bai ci ba a wannan. So da kawai sai su rungumi kaddara. To amma da yake ita dimokuraɗiyya ta 'yanci ce, ta ba wa kowa dama zai iya wannan damar su ne su zo kotu su nemi wani hakki da suke jin suna da shi, wadda mu a ganin mu dama ba su da shi. Kawai dai a ɓata lokaci a kotu ne, a ɓata mana lokaci. To alhamdulillah, ba ma fushi da haka. Kuma a yau mun zo ƙarshen wannan shari'a, sai dai mu jira lokacin da za a zo a adopting addresses kamar yadda lauyoyinmu suka faɗa, sannan kuma alƙalai su sa lokacin da za su ba da ranar hukunci, domin yau an ɗauke ni a matakin ni ne abin da suke kira star witness, wato shaida na musamman wadda ni na tsaya a madadin jam'iyyar PDP da shi kansa mai girma gwamnan jihar Bauchi. Kuma lauyoyinmu sun gamsu gaba ɗaya, da lauyoyin INEC da na PDP da na mai girma gwamnan jihar Bauchi, sun ce wannan shaida da Faruk Mustapha ya bayar, tsohon Director General, ta gamsar da mu gaba ɗaya, mu ba sai mun kira kuma wasu sauran shaidu ba. To alhamdulillah, muna da kyautata zaton da yardar Allah wannan tribunal za ta yi mana adalci, kuma ba ma shakkun haka, domin abun a bayyane yake, ba wai a ɓoye yake ba.
Kake fata ƙarshen wannan case?
Shine a bayyana mai girma gwamnati, a jaddada masa dama abu ne bayyananne, kamar yadda na faɗa, nace mun yawo ƙananan hukumomi 20, ba ƙauyen da ba mu shiga ba.
Wadda wasu suna nan suna kwance abin da Bature ke ce comfort zone ɗinsu, ba su iya fita su je su kwanta a wurin wa'annan wuraren ba. Mu muka san abin da muka ga, kuma mutanen jihar Bauchi shaidu ne, Allah kuma shaida ne. Don haka a ce yau an samu saɓanin haka, to sai dai wani abu kuma daban. Na gode.